يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 1 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 5, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abawabin nikahi an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sannan muna cikin wani babi na 13, ko akwai ɗan ƙarshen sa da muka ce za mu ƙarasa, shine babu ma ja fi tazawijil abakari, ko babin da ya zo akan auren 'yan mata, auren wato budurwai, waɗanda suke budurwai. To ina jin za mu tashi wafil babi ne ko an Ubayy bin Ka'ab wa Ka'ab bin Ujrata, haka ne? Akwai ɗan ƙarashin karatun da za mu ƙarasa, shine mas'ala ta huɗu, wafil babi an Ubayy bin Ka'ab. A wannan babi, bayan hadisin da Imamu Tirmidhi ya kawo mana na Jabiru da yake zaburar da mu, yake kwadaitar da mu in za mu yi aure mu auri budurwa, to kuma a babin an samu daga Ubayy bin Ka'ab ma, haka na da Ka'ab bin Ujrata. Waɗannan sahabbai guda biyu, an gane, sun rawaito mana cewa irin hadisin Jabiru, Ka'ab yake cewa Annabi ya faɗa ga Ka'ab bin Malikin, ya ce: "Hal tazawwajta? Shin ka yi aure?" Qala na'am, ya ce na yi. Qala, ya ce: "Shin budurwa ka aura ko bazawara?" Yace bazawara. Sai Annabi ya fahalla, Annabi ya mafada, ya ce: "Dan me baka auri budurwa ba, wacce za ta dan cije ka, kai ma ka cije ta, ai ta sumbance ka, ka sumbance ta?" Sai dai wannan ruwaya bata inganta ba, kamar yadda abin da malam ya faɗa kenan. Sai nabi yake cewa shine hadisin Kabu bin Ujrata, shi ma Annabi ne ya ce ya fulanu, ya ce kuntu inda Annabi, in ji Kabu bin Ujrata, ya ce wata rana ina wajen Annabi, sai Annabi ya ce ya kaiwa ne, ka yi aure ne? Sai ya ce a ban yi ba. Sai ya ce to fa qala li tazawwajta? Sai ya ce da ni ka yi aure ne? Fa qultu, nace na'am, na yi. Ni kenan, wato Kabu bin Ujrata kenan. Shi wancan aka tambaye shi ka yi aure, ya ce bai ba. Sai aka tambayi Kabu bin Ujrata, ya Kabu bin, ka yi aure? Ya ce na yi. Sai Annabi ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Nan ma ya ce ya Rasulullah, bazawara na aura. Annabi ya ce fa halla bikira, dan me baka auri budurwa ba da za ta cije ka, ka cije ta? To qala wa fil babi, in ji al-Hafiz al-Iraqi, ya ce wa fil babi, a wannan babi bai malam ya zakuruhu al-musannifu, akwai sahabban da suka rawaito wannan hadisin wanda Imamu Tirmidhi bai kawo su ba, bai riske su ba, shi mutum biyu ya riska. An ibn Mas'udin, an karbo irin wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'udu, wa Uwaym bin Sa'idata, da Uwaym dan Sa'idata, au ibnuhu, ko kuma ɗansa da ake cewa Utbatu bin Uwaymin, wa Aishata, da Sayyida Aisha, wato mutum uku kenan. Idan ka hada sun zama nawa? Ga binan da Imam Tirmidhi ya faɗa, sun zama nawa? Sun zama biyar. To ruwaya Abdullahi dan Mas'ud wannan gangariya ce, ita ce wacce a Ali bin Mas'ud an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud kale ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bil abakari, idan za ku yi aure ku aure yan mata, fa innahunna azabu afwahan, domin sun fi gardin baki, wa an taqwa araha man, sun fi yawan haihuwa, wa arda bil yasiri, kuma sun fi yadda da kankanin abin da ka zo da shi na rayuwa, dan kankanin abin da ka zo da shi na rayuwa, domin za ta saba a kai. Sabanin waccan ba san abin da ta saba ba a can, ka auro ta to sai ku yi ta kwarbai, an gane, wataƙila can tana fantamawa tana wada ka kuma nan ka zo baka da wannan wadatar, kaga tun daga nan an fara samun matsala. Hadisin Uwaimu bin Sa'ida ta kuwa yana cewa shi ma irin wannan ne, Annabi yana cewa alaikum bil abakari, ku aure yan mata, fa innahunna azabu afwahan, sun fi gardin baki, wa an takwas gardin baki nan suka ce kala biyu ne, ko dai saboda ƙuruciyarta, yawunta idan ka tsotsa ya fi gardi, ya fi daɗi fiye da waccan tsohuwa ce watakila, ko kuma saboda me? Saboda bakinta za ka ga babu fitsara, babu batsa. Ina fata an gane, tunda bata waye ba, bata san ma harkar ba. Ita ko waccan za ka iya samun ta bakinta ya goge, za ta iya gaya ma baƙaƙen maganganu. Shine wasu abin da suka fassara, wato akwai ma'ana akwai kuma hissi. In an ce hissi a zahiran, a ainihin wato zahiri, bakinsa ya fi garɗi saboda ƙuruciyarta. Sannan a baɗini shine a ma'ana, lalle ba za ka same ta da fitsara ba, ba za ka same ta da yawan faɗin kalmomi ba da za ta gaya ma bakar magana, saɓanin idan ba zawara ce. Shine ma'ana. Wa arda bil yasiri, irin wancan.
An gane, kuma sun fi gamsuwa, sun fi yarda da kankanin rayuwa duk da ka dora ta haka za ta tashi, domin ita ba ta san wata rayuwa ba. To irin yadda ka dora ta yasa nan wajen ka ringa kula, idan ka dora ta da cimaka lafiyayya mai kyau, to bai ta ce dole haka za ci gaba da yi. Idan ko ka ringa saitawa, kana da shi din, yau ka ce to bismillah, ainihin wato a ɗebi dawar can a surfa, a ɗebi masarar can a surfa a yi, an gane. Amma ka ce kai kullum sai abin da yake ainihin mai wahala a rayuwa, sai ta ɗauka haka rayuwar za ta ɗore. To daga ran da ka ce a koma wancan, ko da kana da wadatar, ina fata an gane, ta ce bata yadda ba, balantana a samu wadatar ta tafi. Hadisin Sayyida Aisha kuwa shi ma gangariya ne, ya tabbata, shine wanda Imam Bukhari ya fitar. Tana cewa qala, ta ce qultu ya Rasulullah. Duk da hadisai ne da suke nuna mana wato zaburar da mu akan falalar ma'aura, ainihin wato mutum zai aure a wuri budurwa. Tana cewa qultu ya Rasulullahi, na ce ya annabin Allah, a ra'aita, ina tambaya, launa zalta wadiyan, da zaka shiga wani kwari, fihi shajarun, a cikin kwarin akwai itatuwa, kada ukila minha, akwai waccan itaciyar an je an ci, wa shajarun, akwai kuma waɗancan itatuwan, lam yukal minha, ita kuma ba a ci ba, fi ayyaha kunta turti'u ba'iraka, ina zaka kai raƙumin kai kiyo ya annabin Allah? Nan an ci, wataƙila shaura ne masu rage, nan kuma gaba ɗaya ainihin bishiya ce wacce ba wanda ya taɓa ta, ba wanda ya ci. Ya Rasulullah, ina za ka kai raƙumin kai kiyo? Sai annabi ya ce a ai zan kai shi ne, an gane. Sai ya ce fi shajarar lati lam yukal minha, zan kai raƙumina ne itatuwan can da ba a taɓa ci ba. Kala, ta ce to fa ana hiya, ni ne waɗannan itatuwan wanda ba a taɓa ci ba. An gane, ta ce ni ne, ai ma'ana Rasulullahi lam yatazawwaj bikran ghayraha, ni ce wacce annabi bai taɓa auren wata budurwa ba in ba ita ba. To a nan wajen kaga annabi shi kansa ya tabbatar da waccan zai zaɓa, an gane. To a wannan hadisin yana nuna mana, an gane, lallai ka zaɓi wacce bata taɓa aure ba ya fi ka zaɓi wacce ta yi aure a ce ita shaura ce, domin duk bazawara shaura ce. Wabil babi, in ji Imamu al-Iraqi, ya ce a babun nan dai akwai minal marasil wal mawqufati, akwai kuma maganganu na tabi'ai da maganganu na sahabbai ma, an gane, wanda wurin sa hadisan sahabin annabi ne ya faɗa, banda kuma wannan da aka rawaito mana an jingina shi zuwa annabi. Ya ce na farko dai an karɓo daga Makahulu, wanda Makahulu shi wannan hadisin za mu iya cewa mursali ne, domin shi tabi'i ne, amma kai tsaye ce kuma ƙala Rasulullah, kaga ya zama mursali. To amma ya tabbata, an gane, ƙala Makahulu ya ce ƙala Rasulullah, yake cewa mursal, bai ce sahabi ya faɗa ba, annabi ya faɗa. Ya ce annabi yana cewa alaikum bi jabil jawari shawabi, in za ku yi aure ku aure 'yan mata, an gane ko, 'yan matan ma ƙananan yara, fankihuhunna, ku aure su, fa innahunna atyabu afwahan, sun fi gardin baki wajen zaƙin ɗanɗano da kuma me, da kuma ainihin wato magana mai daɗi, magana mai gardi, wa abu akhlaqan, sun fi maɗaukakan halaye, sun fi kyawawan halaye, wa aftahu arhaman, mahaifarsa ta fi buɗewa, tunda ainihin daman yara ne, bata gama zazzage 'ya'ya a wancan gidan ba sannan ta taho ma, an gane, ta zo gidanka sai kaga tana ta zazzago 'ya'yaye. Haka na rawa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito, ya ce mawqufan ala Umar bin al-Khattabi, wannan Sayyidina Umar ne shi ma ya faɗa. Yace kala, ya ce alaikum bil abakari minan nisa'i, ku nemi yan mata ku aura in za ku aura, idan za ku yi aure, fa innahunna azabu afwahan, sun fi gardin baki, wa aftahu arhaman, sun fi ainihin buɗaɗɗiyar mahaifa, wa arda bil yasiri, sun fi yarda da kankanin rayuwa da ka ɗora su akai. Warwaya mawqufan, haka nan an rawaito ana mai tsayar da maganar Alabun Abdullahi Alabun Mas'udin akan Abdullahi dan Mas'udin. Kun ga wannan duk maganganu ne na sahabbai, ba a ce sun jingina zuwa annabi ba, amma lalle ana sa rai sun ji daga bakin annabi ne, domin idan sahabi ya faɗa aka tabbatar magana zuwa gare shi ta inganta, to za a iya cewa kai tsaye ba ijtihadin sa ba ne, annabi ne ya faɗa. An gane da kyau, idan abu ne wanda ya cancanta a ce ba ɓangaren ijtihadi ba ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce tazawwajul abakara, ku aure yan mata mala, in za ku aure ku aure yan mata, fa innahunna aqalla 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 jiddan, domin sun fi ƙarancin dora ma nauye nauye, an gane, ba za ta zo da nauye nauye ba irin abin da ta saba a can ta ce lalle sai kai mata nan akan wannan a ita rigima. Kuma wa ashaddu wuddan, sun fi tsananin ƙaunarka, wannan gaskiya ne.
Idan ka auri budurwa, daman can ka ɗora ta tana ƙaunarka, tana son ka, to sun fi tsananin soyayya ga mai gida, sun fi tsananin ƙaunar ka fiye da wancan. Watakila waɗanda ta wanda ta aura ta fi son sa, balantana idan mutuwa yi ma. An gane, gwanda ka auri wanda ya mutu dukan tsiya ya sake ta, to da wahala ba ta manta da shi ba. Amma ka auri wacce mijinta ne ya mutu, malam, so tari sai ta fi ƙaunar mijinta da kai. An gane, tana da 'ya'ya da shi, sai ta fi tausayin 'ya'yan wannan mijin nata ɗin da ta ya mutu fiye da 'ya'yanka, da kuma wataƙila baka taɓa haihuwa da ita ba. To da hankalinta yana kan wannan can 'ya'yan, da hankalinta yana kan ainihin wancan miji nata da ya mutu, ba za ka samu soyayya cikakkiya ba. Wannan gaskiya ne. Allah ka datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir dan Abdullah, hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun. To amma waɗannan sun kawo mun ƙorafi, ina mai ba su haƙuri, ko ba haka ba ne, cewa malam na ce ba wani hadisi na ainihin wato da ya zaburar da mu akan aure ainihin bazawara. Eh, to gaskiya na gano akwai, amma ta sigar a tausaya musu ne, ba ta sigar irin wannan hadisin ba na cewa wanda za ka fi samun morewa, an gane ko, za ka fi samun yaya, za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan kuka lura, waɗannan hadisai da suke zaburar da mu akan ma'aure yan mata, za ka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma akwai hadisin da yake nuna mana a tausayawa me, a tausayawa ainihin zaurawa, an gane, wanda yake nuna mana yanayin da suka shiga na wata wahalar rayuwa da da sun yi aure, yanzu sun dawo gidajensu. Idan suka dawo gidajensu mana akwai matsaloli. Matsaloli na me? Sabulun da za ta yi wanka ta kan iya rasawa, kuma ta saba da anis wanda zai ɗebe mata kewa ya kawo mata ta ce iyacinta. Yanzu sai abin da aka ɗauko aka lanjara mata, yanzu sabulun ma sai ta sha wahala. Ina fata an gane. To sai annabi ya zaburar da mu a nan mu rinka auren su don tausayi. Ku rinka nazari wannan, an gane ko, inda yake cewa me, an gane, inda yake cewa asai alal armalati, sai ce kal mujahidi fi sabilillah. A wata ruwayar haka za mu shiga aljanna da ni da shi ka hataini, kamar ɗan yatsun nan guda biyu da suke haɗa haka, an gane, annabi yana gaba kai kana baya, ko kuma a'a, kamar wanda ya fita yaƙi ne ladan. Amma ku kalli ruwayar, ku kalli batun cewa yi asa'i alal armalati, wanda yake fafutukan tausayawa bazawara. Saboda haka janibin a auri bazawara don a tausaya mata, malam, za a shiga aljanna. Kun ga su ma suna da falala kenan. Da Allah ana ganewa, a kula dan ababen tausayi ne. An gane, kana da hali kai dan hususan kana da budurwa da ka aura, za ga wannan ka auro kuma bazawara din, an gane, dan ka samu wannan falalar, dan ka samu wannan falalar ta shiga aljanna. Annabi ya ce kamar wanda ya fita yaƙi ne a lada. Ka ko ainihin yaƙi yana da lada gaske, ko kuma da ni da shi haka za mu shiga aljanna. An gane, ya haɗa hannayensa guda biyu haka, ya ce haka za mu shiga aljanna. Da buƙatuwar a tausaya wa zaurawa, dan ka gani akwai tausayi, kamar yadda na gaya ma sabulin da za ta yi wanka yana gagararta. Kai kuma yanzu idan ka je ka ce kawai yau bari ka ringa dan bata dan kuɗi, salamu alaikum, kai sallama da ita, in ga wannan kin sai sabulu, in ga wannan an dan samu, in ga wannan ɗauka za ta yi kana santa. Wanda ka aure ta da ka ringa mata wannan hidimar, ya zamo ka shigo da ita gidanka. Dan Allah ana ganewa, ya bi domin dan wannan abin da take yi kake mata za ta sa rai aurenta za ka yi, kai kuma ba aurenta za ka yi ba. Da Allah ana ganewa, wanda da dama an gane bayan Allah ba sa son taimakawa zaurawa. Na ce malam mai isa, an gane mai isa, sai suka ce saboda in kana ainihin taimaka musu sai a ɗauka son su kake za ka aura. Na ce to irin wanne ka fayyace mata, wancan ina taimaka miki ne saboda annabi ya ce a taimaka miki, amma ba ni da buƙata aure, ba yanzu zan yi aure ba, wallahi ba ni da buƙata aure, amma ina yi miki wataƙila ta samu nutsuwa a ranta, ko ba haka ba ne? Kai kuma ka samu wancan falalar da wancan ladan, in ma baka da ne aure, saboda suna nan suna da buƙata a taimaka musu. Amma ya bayan Allah ba ku taimaka musu, ku ba ku aura ba ko ba ku taimaka ba. Amma idan an taimakon sun ce yana zuwa da matsala ne, me matsalar? Sai ta ɗauka za ka aure ta. Me matsalar? Kana ɗan yin alherin nan, ainihin matarka ta gida sai ta ji labari, sai ka shigo gida ta rushe ka da taɓarya. Akwai matar da kawai gaisawa suke, an gane, da wannan bazawarar makociyarsa ce, wallahi yana shigowa gida ta ɗau taɓarya ta rusa mar. Wanda ka gani makociyarsa ce fa, yanzu za ce ba zai gaisa da ita ba, ba zai taimaka mata ba. To ka ji dalilan da isa mafi yawan maza ba sa son sai taimakon, saboda kada ya zama matsala. To da kai wannan ka kulla niyya tsakaninka da Allah, ka aure ta dan Allah.
To duk matsalolin da kake tunani zaka gani, daman zaka gani, amma me dama hanyar shiga aljanna tana da wahala. Annabi ya ce innal jannata ghaliya, aljanna tana da tsada. Duk abin da ka ji an ce zaka shiga aljanna sai ka je yana da wahala. An gane da kyau ko? To ku rinka auren zaurawa don ku tausaya musu, don ku kyautata musu, don ku taimake su. Da Allah ana ganewa, ku daina ainihin wato a wahalar da su. Kamar labarin da na taɓa ba muku a garin nan, bazawara ce tana da yaya biyu, amma makocinta ya taimaka mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya ƙi taimaka mata, sai dai ya ce ta je sabon gari ya lalata da ita, an gane, ya ba ta kuɗi. Wannan abokin karatu na ne, kamar yadda muke zama da kunan muke karatu, billahi zai sheban labarin. Ya ce ya taho wajen ƙarfe 10 na dare, an gane, ya ga maza da mata tili, an gane, akan hanya, za ka buƙaci ka tsaya don ka taimaka ko? Ya ja birki malam, matan nan ta zundumo a guje, ta ce ni ya fi cancanta ka taimaka min a daren nan, an gane, ba maza ba, domin ni mace ce. Ya ce daga ina kike? Ya ce bismillah hau. Daga ina kike? Ta ce daga sabon gari take. Me kake sabon gari? Ta ce iskanci na je na yi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me dalili? Ya aka yi? Ta ce wallahi ina da yaya marayu ne guda biyu, na rasa yadda zan. Ta ce makocina shine wanda ya ce rinka zuwa sabon garin yana taimaka min, yana lalata da ni. Jama'a dan Allah, a garin nan ya bala'i ba zai dame mu ba, ya masifa ba zai ta dame mu ba, ya annoba ba za ta dame mu ba, ya Allah ba zai jarrabe mu da azzaluman shugabanni ba, domin mu ma mun zama azzalumai masu saban Allah subhanahu wataala. An gane, annabi cewa i ka ainihin yin zina da matar makoci ko da makoci ya ninka bala'i fiye da zina da wata matar da take nesa. Haka ka zalunci makocinka, zunubin ya ninka ka zalunci wani wanda yake nesa da kai. ‘Ya'ya marayu kawai guda biyu, wannan kuɗin da yake bata na lalata kullum ya ringa shiga ya bata ya gani, aljanna zai samu. To nan ya ce ya taimata wa'azi, ya ce ki ji tsoron Allah, Allah zai baki da kamewa da biyayya ga Allah, ba sai kin je kin wulaƙanta kanki ba. To kaga irin wannan akwai takaici, sai yasa ake buƙatar duk inda aka gansa a jawo su, to a aure su dan Allah, sai Allah ya baka lada da yawa. To wannan shine hadisin da ya kamata a faɗakar da al'umma akai, na cewa shi ma falala ce da yake nuna auren zaurawa. Dan Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin a nan za mu iya tsayawa, sai mu tashi babu ma ja ala nika illa bi waliyyin, saboda ina son mu dan fadakar akan ainihin wato asharu zulhijjan nan da ya fara a yau. Ina jin kamala.